أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 9 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa Alqur'ani ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 66, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Ya ce mana.
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh qala Musa, ka tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya ce li qaumihi, ga jama'arsa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mutanensa, inna Allah, lalle Allah, ya amurukum, yana umurtanku, an tadbahu baqaratan, ku yanka wata saniya, ku samu wata saniya ku yanka kawai ku yi sadaka. Qalu, suka ce ma Annabi Musa, atattakhiduna huzuwa? Annabi Musa, kana riƙon mu da izgili ne? Kun ji abin da suka faɗa wa Annabi Isa. Qala Annabi Musa, qala Annabi Musa ya ce da su, a'udhu billahi, ina neman tsari da kariya a wurin Allah, an akuna, da kar in kasance, minal jahilina, daga cikin jahilai waɗanda suke yin izgilanci. Sai ya ce mana.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Ya ce.
لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك.
Na.
فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu ud'u lana rabbaka, mutanen Annabi Musa suka ce ma Annabi Musa, Musa, ka roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, mahiya, wacce ce saniyan da za mu yanka. Qala, Annabi Musa ya ce, innahu, yadda sha'anin yake, ya ƙulu, Allah yana faɗa muku, inna ha baqaratun, wannan wata saniya ce, la faridun, wato ba tsohuwar saniya ba gajiyayya, wala bikirun, ba kuma karsana ba, ita ce budurwa ake kiranta karsana, awanu, matsakaiciya ne, baina zalika, tsakanin budurci da kuma tsakanin girma, tsaka-tsaki take wannan saniya. Sai ya ce masa, faf'alu, ku je ku aikata, ma umaruna, abin da ake umurtanku. Ku daina wannan tambayi, duk saniyan da kuka kama kuka yanka, to shikenan kun biya abin da Allah ya ce. Sai ya ce.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها.
Ya ce mana.
فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu ud'u lana rabbaka, suka ce dai Musa, ka sake roƙa mana ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma launuha, to yaya launinta yake, wato kalanta, baka ce ko ja ce ko kuma a'a mai ɗigo-ɗigo ce? Kaji ne bani Isra'ila. Qala, sai Annabi Musa ya ce da su, innahu, yadda sha'anin yake, ya ƙulu, Allah yana gaya muku, innaha, wannan sanuwa, baqaratun, wata sanuwa ce, safara'u, fatsa-fatsa, mai ruwan milik, wato gaba ɗaya jikinta ruwan milik ne, babu ja, babu baki, babu wato wani abin a jikinta, fari a jikinta. Faqi'ul launuha, launinta Faqi'un, turere ne, ya turu sosai, mai madara madara, wato kalan milik. Tasurrun nazirina, har tana faranta cikin wato masu kallonta saboda kyan tsari da Allah ya mata. Kwanakin baya ana tutturawa, ana tuttura ta a cikin abin da irin wannan saniya ɗin. Ana ta yawo da ita cikin Facebook ɗin nan, ana an nuna ta irin ta kalanta. Yan uwa musulmi, sai ya ce,
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا.
Na'am.
إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu du'u lana rabbaka. Mutanen Annabi Musa dai suka ce ma Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana mahiya, wacce ce wannan saniya. Innal baqara, lalle shanu, in an ce baqarata guda ɗaya, an ce baqara kuma jam'in baqaratu. Wato lalle shanu tashabaha alaina, sun yi kamanni a kanmu, wacce ce wanda za mu je mu kama a cikin su mu yanka? Idan ka gwada mana irinta, wa inna, lalle mu, insha Allahu, in Allah ya so, lamuhtaduna, masu shiruwa ne, mu je mu aikata abun da aka samu. Sai ya ce mana,
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Ya ce mana,
ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق.
Ya ce mana,
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Mana sai Annabi Musa alaihi salam ya ce musu, innahu, lalle yadda sha'ani yake, ya kulu, Allah yana ce muku, innaha, ita wannan sanuwa, baqaratu, wata sanuwa ce, la zalulu, ba wanda aka horar da ita, tudinul arda, da take noman ƙasa ba, wato saniyar garma mai noman ƙasa. Wala tasqil harsa, kuma ba a horar da ita don da shayar da shuka ba. Idan ruwa ya yi nisa a rijiya, sai a ɗaura shanu kamar yadda suke yin huɗa, a ɗaura musu igiya suna a kora su, in guga ta zo sai a zo a cire don a zuwa a shuka wato wannan ruwa. Ita wannan sanuwa ba ta noma, ba ta shayar da shuka. Musallamatun, lafiyayya ce jikinta gaba ɗaya sumul, lashi ya tafiya, babu wani aiki, babu wani imo, babu wani gata a jikinta, kalan launin da ya madaran nan ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qalu al'ana ji'ta bil haqq. Sai suka ce, to a yanzu ka zo da gaskiya, mun gane abin da kake nufi, ko mun gane wannan saniya. Maluma suka ce saniya irin ta ne ita kaɗai a wannan ƙasa. Na wani yaro shi ko maraya an mutu an bar masa. Suka je suka nemo ta, suka yanka, aka yi tsada. Tsadan biyan kuɗi shine a cika fatan da kuɗi. Da kuka tambaye aya maluma suka kawo wannan labari. Ni dai Allah ya yi maganar saniyar kawai. Sai ya ce mana,
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, menene? Eh?
وما كانوا يفعلون.
Na?
وما كانوا يفعلون.
Wa idh qataltum nafsan, ku tuna ku bani Isra'ila lokacin da kuka kashe nafsan.
Ba fasara وما كانوا يفعلون.
Wa ma falabahu to qalu al'ana jita bil haqqi, sun ɗauke min hankali waɗannan. A yanzu kan ka zo da gaskiya. Allah ya ce fadabahuha, sai suka je suka samu wannan sanuwa suka yanka. Wa ma kadu, bas kusanta, yaf'aluna, su aikata wannan al'amari ba, fi awwalil amr, sai da suka yi ta tambayoyi, suka yi ta gardama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce,
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
To wannan kissoshi guda biyu, kissa na sanuwa an karanto farkonta kuma ya ƙare. Ana nufin su yanka sanuwa, Allah ya ce su sadaka da naman don wato kusanta zuwa ga Allah, in ji wasu. Wasu kuma suka ce a'a, wani mutum ne da yake neman ya gaji wato abin da zai gada, ya je ya kashe mutumin nan mai kuɗi ne don ya gaje shi, tsakaninsu akwai gado, kuma aka rasa wanda ya kashe shi.
Sai da aka yi amfani da wannan saniya, in ji wasu maluma, ‘yan uwa musulmi. To ga dai kissa ta biyu, wa idh qataltum nafsan, ku tuna ku bani Isra'ila lokacin da kuka kashe wata rai, fadara'atun fiha, kuka yi ta gewaye ko akanta, a ce wannan ba shi ba ne, wannan a garin dai aka rasa wanda ya kashe wannan rai, kuma yana cikin garin, kuma shi ya san kansa, amma aka bincika aka rasa wanda ya kashe wannan rai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu, Allah, mukhrijum, mai fidda ma kuntum, abin da kuka kasance, taktumuna, kuke koyewa, ya ku mutanen wannan gari. Sai ya ce,
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ce, faƙul na bari buhu, sai muka ce ku buge shi. To shi ɗin nan da aka ce ku buge shi, maluma suka yi ta kai kawo a kai. Na bari buhu ɗin nan, wasu suka ce a bugi wanda aka kashe shi nan. Na bari buhu ɗin nan, wasu suka ce a tara mutan garin gaba ɗaya, tun da dai wanda ya kisan nan yana ciki, to a ɗauko gawan a ajiye, su yi fareti kamar yadda security suke yi, a zaga a cikin taron, in akwai wanda ya kashe shi a riƙa dubawa, za a gane shi, za a ga yana zufa, za a ga hankalinsa a tashi in ya ga wannan gawa. Ta wannan hanya sai a cafke shi, wannan mutumin shi ne ya kashe shi, in ji wasu. Wasu ka ce a'a, gawan nan da aka kashe ba a san wanda ya kashe ta, a yanki ko kunnenta, wato ba'adi hade, ko suka ce bindinta, a ɗauko jikin saniyar a daki mamacin nan, sai aka yanko daga wani abu daga cikin saniyar aka daki wannan mamaci, dukansa ke da wuya da ɓangaren saniya, sai ya tashi ya zauna, sai ya ce wane ne ya kashe ni, sai ya koma ya kwanta ya mutu. Wasu maluwa suka ce ta nan aka gano, wasu maluwa suka ce a'a, ba sa alaƙa da juna. Wannan Allah yana umurtar su ne daga cikin ƙurban, wato na kusanta zuwa ga Allah, kamar yadda za ka siyo abun yanka ka yi infaki ka ciyar. To haka aka umurce su su nemi sanuwa su yanka, su yi sadaka da nama, ai abinci a ci. Wasu suka ce haka. Don haka ga nan dai kisoshi guda biyu suka kawo mana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala dai ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha, ku buge shi da shashin ta. To nafsan ɗin nan mace ce, ‘yan uwa musulmi, wa iz qataltum nafsan fadara'atun, abdamiru wato lil mar'ati, fadara'atun ba a ce fihi ba, sai aka ce fadara'atun fiha, wanda kuka yi ta gewai ko akanta ita wannan ran, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fadda wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah mai fidda abun da kuka ɓoye ne. Fa qul nabaribuhu, sai aka ce a buge, ku buge shi. To a nan ne suka yi ta kai kawo, ku buge shi bi ba'dha, da shashin wannan rai wanda aka kashe ta, ma'ana a ɗauko gawar ba dai rai, idan ma ita rabi ne, ranta rabi ne, to an cire ran, yanzu ita ce rabin, bata cika mutum ba. Don haka ku ɗauko ku ajiye ta, a zo a tara mutanen garin, ta wannan hanyar za a gane wanda ya yi kisa. Domin wanda ya kashe rai, ko da ba a gane kowa ba, in dai yana cikin taron jama'a, ana kawo gawar da ibo ce. Kai wani ma wanda Hausawa suke cewa jini ya kama shi, zai samu mutane ne ya ce ya kashe mutum a can. To irin wannan ne. Eh, Hausawa suna ce jini ya kama shi, da kansa ma ya samu mutane ya ce shi ya kashe mutum. Ana haka ko ba a haka? To aka ce a ɗauko gawar a zo a ajiye ta, a duk mutan gari a kawo su, za a gane wanda ya kisa. Don haka wancan kisa umarni ta yi a yi infaƙi don su kusanci Allah su samu lada. Wannan kuma wanda aka kashe ba a gane wanda ya kashe shi ba, ga abin da za a yi don a gane wanda ya kashe shi. To a taƙaice dai koma kisan farkon ne ko ta biyun ne, Allah ya ce zai fito da abin da suka kasance suke ɓoyewa. To kazalika, kamar yadda aka bayyanar da wanda ya kashe mutumin nan da ba a san shi ba, to yuhillahu mauta, haka Allah zai tada matattu wanda suke cikin ƙasa abu ne ba a ganin su, sai Allah ya fito da su ya rayar da su, inji Allah. Wa yurikum ayatihi, Allah yayi haka ne don ya gwada muku ayoyinsa da mu'ujizozinsa, la'allakum taqiluna, domin ku hankalta ku kama addinin Allah.
Sai ya ce mana,
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Ya ce mana,
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ya ce, ‘Yan uwa musulmi, dangane da fankoki ne da aka ce an zo an ɗaura su yau. Guda hudun duka an ɗaura, saura koyaye da za a kawo. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bani Isra'ila thumma qasar qulubukum, sannan sai zukatanku suka bushe, suka kaikashe, min ba'da zalika, bayan wancan al'amari da ya gudana tsakaninku da Annabi Musa da Allah. Fahiya kal hijarati, zukatanku sai da suka zama kaman dutse wajen bushewa. Allah ya ce au ashaddu, ai wa ashaddu qaswatan, a taƙaice ma zukatanku sun fi duwatsun nan bushewa. Allah ya ce dalili, wa inna minal hijarati, domin daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhul anharu, akwai wanda ƙoroma take bubbugowa daga cikin dutse, ku ga ruwa yana kwarara. Mafi yawan mutane suna ganin haka. Wa inna minha, domin akwai daga cikin duwatsu, lama ya shaqqaqu, lokacin da yake tsagewa, idan ya tsage, fa yakhruju minhu al-ma'u, sai ruwa ya fito daga ciki. Wannan ma an saba ganin haka. Wa inna minha, daga cikin duwatsu, Allah ce lama ya habitu, akwai lokacin da dutse yake karyewa daga kololuwan sama ya faɗo ƙasa, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Ashe kenan zukatansu sun fi duwatsu bushewa, inji Allah. Wa mallahu mala ya tara mana shi. Wa mallahu, Allah bai zame bi ghafilin, marafkani ne a ce bai san amma ta'amaluna, abin da kuke aikatawa ba bayin Allah. Sai ya ce mana,
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah ya ce ya ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a fatadama kuna tsammani ne an yu'minu lakum, su bani Isra'ila su yi imani da ku Yahudu da Nasara, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad kana fariqun minhum, gashi hakika wasu yankin jama'a daga cikin su, yasma'una kalamallahi, suna jin, suna sauraren zancen Allah, alqur'ani kenan. Kun ji a ce alqur'ani zancen Allah ne. Sun sannan bani Isra'ila nan sun saurara, yuharrifunahu, sai su zo suna canza, suna juyar da wannan ma'anan alqur'ani, min ba'di ma aqaluhu aw min ba'di ma fahamuhu, bayan sun fahimce shi, wahum ya'lamuna, alhali suna sani da gangan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe ba za ku yi tsammanin su yi imani da ku ba. Sai ya ce mana,
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Ya ce, Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, qalu, sai su ce amanna, mu ma mun yi imani, su Yahudu da Nasara kenan. Wa idza khala, idan suka keɓanta, ba'abuhum ila ba'adin, shashin su da shashin suka keɓanta, babu musulmi mutanen Annabi Muhammadu a cikin su, qalu, sai su faɗa ma juna su ce atuhaddithunahum, Riƙa ba mutanen Muhammadu labari bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya yi buɗi a kanku na Attaura da Injila da abubuwan da ke ciki, kuna faɗa musu, li yuhajjukum bihi, don su kafa muku hujja da shi, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku. Yaya za ku riƙa ɗaukan labarin Attaura da Injila kuna faɗa wa musulmi mutanen Annabi Muhammadu? Bayan Attaura da Linjila akwai cewa abi Annabi Muhammadu, akwai siffan Annabi Muhammadu, akwai labarin Alkur'ani, kuna ba su labari don su kafa muku hujja a wajen Ubangijinku. Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba? Suna yi wa juna irin wannan labari. Sai ya ce mana:
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamuna, su irin waɗannan Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, ba sa sani ne annallaha, lalle Allah, ya'lamu, yana sane da ma yusirruna, duk abin da suke yi a asirce, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyana, ba su san Allah ya sani ba? Yace:
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah ya ce wa minhum, daga cikinsu, ummiyuna, akwai tantagaryen jahilai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba su yi karatu ba kuma ba sa yi, kuma ba sa sauraro. La ya'lamuna alkitaba, ba sa sanin littafin da Allah ya saukar musu, ba su san komi a ciki ba, illa amaniya, sai kare dai kawai suke bi, illa amaniya, sai tatsuniyoyin mutane suke, amma abin da ya shafi littafin da Allah ya saukar musu, Allah ya ce ba su san shi ba. Wa inhum, ba komai suke tafiya akan addinin su ba, illa yazunnun, sai dai zato, ba sa tafiya akan hakika. Hakika shine littafin Allah, ku yi kaza, ku bar kaza, wanda yayi kaza dan aljanna, wanda yayi kaza dan wuta, hakika ta kare. Yace mana:
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Yace mana:
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Fawailun, kalmar azaba mai tsanani ta tabbata ga suwa? Allah ya ce lilladina, ga waɗanda, yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu. Bayan sun rubuta littafi da hannayensu, thumma, sannan, ya na sai su zo suna cewa hada min indillahi, wannan littafi daga Allah ne. Yanda za ka yi addini da littafin Allah, haka za ka yi addini da littafin da muka rubuta da hannu. Maluma suka taru duka gaba ɗaya suka ce da Yahudu da Nasara ake. To an yadda, ba dai an hana Yahudu da Nasara bayan Attaura su rubuta littafi ba? Ba dai an hana Nasara bayan Injila su rubuta littafi ba? Ba dai an hana mutanen Annabi Dawuda bayan Zabura su rubuta littafi ba? Wannan an yadda. To kai kuma ina aka umurce ka? Ina aka umurce ka? Shikenan, an yadda da Yahudu da Nasaran ne. To kai kowa ya umurce ka? Kana so ai Allah biyu? Allah ya kawo littafin addini, kai maka kawo littafin addini. Kafin a haife ka Allah ya kammala addininsa. An yadda Yahudu da Nasara ne, an yadda, an tabbatar katabu kutuban ma a kitabillahi wa taraku kitaballahi wara azuri ka annahum la ya'lamun. An yadda Yahudu da Nasara sun rubuta littattafai bayan littattafan da Allah ya saukar musu, kuma suka kifu akai, suka bar littafin Allah a bayan su, ka annahum la ya'lamun. Har Allah ya zarge su yace nabaza fariqun minal ladina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Tunda suka rubuta nasu, suka yi wurgi da littattafan Allah a bayan su, kamar ba su taɓa sanin sa ba. An yadda Yahudu da Nasara ne. To kai ko mutumin Annabi Muhammadu, kai ina aka saka? In an saka, alhamdulillah, ya zama addini. Amma in ba a saka ba, kai ka sa kanka, ba zai biya ka. Ashe Allah bai son shirka, Allah baya son shirka. Allah ya ce shi a bar masa shi kaɗai ya tsara addini, yanda ya halicci sammai da ƙasa, ya halitta duniya, to shi kaɗai zai tsara addini.
Sai dai abi kawai. Ran da kuma ya tsara addininsa ya gama, ya faɗa ma annabi Muhammadu, ya ce to annabi Muhammadu, a yau fa al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau dai na cika muku addini, yau dai na cika. Allah da kansa yake faɗa ma manzon Allah, yau dai na cika muku addinin ku, wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na yadda muku yau na cika muku addinin ku, addinin musulunci shine addini. Magana ta kare. Yan uwa musulmi, ashe kenan idan kai wani abu na shirka, to kai ma wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah.
Gaskiya ne.
Ba wai sai ka zo ka ce Allah ne ya so, a'a, ayi addini da na Allah, ayi addini da naka. Shine yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila, don su canzar da shi akan abin duniya ɗan kaɗan. Canzarwa abin duniya ɗan kaɗan, akwai kuɗi ciki, akwai samun ɗaukaka a ciki, a ce maka shekuwa ne.
Gaskiya ne.
‘Yan uwa musulmi, don ka shirka da Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa wailul lahum mimma katabat aydihim. Azaba dai ta tabbata, Allah ya nana ta sau biyu. Azaba ta tabbata a kansu mimma katabat aydihim, saboda abin da hannunsu ya rubuta. Wa wailul lahum, azaba ta tabbata a kansu mimma yakasibuna, saboda abin da suke tsururi suke aikatawa irin wannan. Sai ya ce mana
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Da
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Ya ce mana
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu, yahudu da nasara sun ce, wannan shine asalin masu cewa in an shiga wuta za a fita. Lan tamassana naru, mu wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'adudatan, sai ɗan kwanaki ƙayyadaddu. Sun bauta wa ɗan maraƙi kwana nawa? Kwana 40. Suka ce in an ƙona su a wutan jahannama na kwana 40, magana ta ƙare. Malam, ba za su fita ba in sun shiga jahannama. Wannan shi ne asalin masu cewa in an sa su a wuta, in an ƙona musu laifi, za a fito da su. Wanda zai fito da su ne ba a sani ba. ‘Yan uwa musulmi, suka ce illa ayyaman ma'adudan, sai ‘yan kwanaki ƙayyadaddu. Allah ya ce annabi ka tambaye su, attakastum inda Allahi ahadan, in ce kafin a sa ku a wutan kuna da alkawari da Allah cewa daga wannan kwanakin za a cire ku? To in ko babu, lalle an faɗi. Yace falan yukhlifa Allahu ahada, gashi Allah bai saba alƙawari, in ce kuna da alƙawari da Allah akan haka? Am ko kuwa taquluna, kuna faɗa, ala Allahi, akan Allah, ma la ta'lamuna, abinda ba ku da sani. Da Allah ina Allah ya ce zai sa ku ya babbaka ku na kwanaki kaɗan ya cire ku, Yahudu da Nasara. Can ma wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'adu. Allah ce wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Abunda suke shiryawa na ƙarya tun daga nan duniya ba a je can ba ya ruɗe su, yaudara ne. Yace fa kaifa idza jama'anahum liyawmil, yaya kuka ga lokacin da aka taro ku ga wannan yinin da babu tantama sai an taru tashin kiyama, sai kuka samu ba haka ba ne? Allah ke tambaya, fa kaifa, yaya za ku yi? Ku yi aiki, ku yi kaza, ku bar kaza tun daga nan duniya. Wanda duk yayi kaza ya bar kaza yanda Allah ya umurta, malam bai da tashin hankali. Shi fa sawfa yuhasabu ma hisaban yasira. Allah ya ce hisabin ma ba za wahalarwa za a masa ba. Kawai dai za a yi bincike, tunda dai an bincike annabawa, kowa ma a bincika. A je a ba su su je su shiga aljanna. Yan uwa musulmi, ashe kenan yan uwa musulmi, wannan aqida ce ta Yahudu da Nasara. Suka ce su in an sa su an babbaka su, daga nan Hausa suka samu babbakan kaza. Idan musu babbakan kaza a wutan jahannama a cire su. Daga wannan kalma ce asali ta Yahudawa ne, amma musulmi shi bai shiganta, balle a kona shi na kwanaki a cire shi. A'a, ina innal ladina sabaqat lahum minnal husna, Allah ta ulaika anha mubaduna, tsakanin su da wuta ba da nisa, inji Allah. Nesan ta su ake yi, kai la yasma'una hasisaha, ko motsinta ba za a bari su ji ba. Yan uwa musulmi, ashe musulmi ba sa shiga wuta. In ka ga mutum musulmi, aka ce musulmi ne a duniya, aka dai lahira aka same shi a wutan jahannama, munafiki ne. Sai munafiki, amma musulmi bai shiga wuta.
Musulmi Allah bai kona shi, ‘yan uwa musulmi. In kaga mutum musulmi ne, ka san shi ya ce musulmi ne a duniya, a lahira aka je aka gan shi a cikin wuta, to munafiki ne. Dama da baki ya ce shi musulmi, amma musulmi da baki, musulmi da zuciya bai shiga wutan ba. Kwata-kwata. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, don ita uiddat lil kafirin ne. Yace mana
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ai magana ta kare. Akwai mai tantama kuma? Allah ce bala, ƙarya ma suke. Allah bai ɗauki alƙawari da su akan haka ba. Allah ce man kowaye kasaba sayyi'atan ya aikata miyagun ayyuka, wa ahatat bihi khati'atuhu, laifukansa suka kewaye shi gabar da yamma, kudu da arewa, ya ƙi tuba ya je gamu da Allah. Allah ce fa ulaika, irin waɗancan, ashabun nari, su ne ɗan wuta, hum fiha, su a cikin wutar, khaliduna, za su dawwama. Ina maganan fita ‘yan kwanaki? Babu malam, ƙarya ce. Allah ya ƙaryata wannan labari. Ayi a bari kawai tun daga nan duniya, ‘yan uwa musulmi, makoman mu aljanna. Sai ya ce mana
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Shikenan kawai. Ya ce mana Shikenan, mutane kashi biyu: wallazina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ulaika ashabul jannati, su kuma su ne ‘ya'yan aljanna, su ma hum fiha, su a cikinta, khaliduna, za su dawwama. ‘Yan wuta za su dawwama, ‘yan aljanna za su dawwama. Jama'a, zai fudda su? Idan ka ce za ka fudda ‘yan wuta, to za ka fudda ‘yan aljanna ba. Dukkan su biya kan dama waɗannan gidaje guda biyu darul khuldi ake kiransu, gidajen dawwama ne. Gidan wuta gidan dawwama, gidan aljanna gidan dawwama. Magana ta ƙare. Shi abin da Allah ya shirya ke ya ce mana.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. Na'am. Wa idhi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka karanta wa mutanenka wannan labari lokacin da akhadna mithaqa bani Isra'ila, muka riki alƙawarin bani Isra'ila, muka kulla alƙawari da su akan cewa ku bani Isra'ila la ta'buduna, karku bautawa shay'an ko ahadan, maqulun bihi mahdhubun uzifa li ilmi bihi kenan. Karku bautawa komi, karku bautawa kowa, illa Allah, sai dai Allah. Wa bil walidaini, dangane da uwa da uba mahaifa kuma, ihsanan, a kyautata, aiwa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa mahaifa uwa da uba kyautatawan gaske. Wa dhil qurba, ku kyautata wa ma'abuta kusaci, yayu ko kanne ko ɗan uwan uba ko ɗan uwan uwa. Wal yatama, ku kyautata wa marayu. Wal masakini, ku kyautata wa marasa shi miskinai. Wa qulu lin nasi husna, idan za ku yi magana akan mutane ku faɗi magana wanda take mai kyau. Duk wanda ya san zai magana akan wani, idan ya san ba mai kyau bace, don Allah ya bari.
Gaskiya ne.
Amma in mai kyau ce, Allah ya yarda ka yi faɗa, ‘yan uwa musulmi. Amma ba mai kyau ba ka tashi ka faɗa, a sai Allah ya tarki mutum ranar kiyama. Allah ya ce daga nan kuma bani Isra'ila, wa aqimus salata, ku tsaye da sallolin nan farille guda biyar, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Thumma tawallaytum, bayan kulla wannan alƙawari akan zaku yi, sai kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai ɗan kaɗan aka samu daga cikin ku wanda suka yi wannan aiki.
Wa antum mu'riduna, alhali kuna masu bijirewa, kuna karanta zancen Allah. Sai ya ce mana:
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Wa idh akhadna mithaqakum, bani Isra'ila, kutuna kuma annabi Muhammad, ka ba mutanen ka labarin wannan alƙawari da aka yi lokacin da muka riki mithaqakum, alƙawarin ku, ku bani Isra'ila, akan cewa la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinin junanku, kar ku kashe junanku bani Isra'ila, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum qaharan, kar ku kudda kuma kanku da kanku daga cikin gidajenku da fin ƙarfi da murdiya da zalunci. Thumma aqarartum, sannan kuka yi furci da baki kuka ce kun yadda, wa antum tashhaduna, alhali kuna masu shaida, kun san mun kulla wannan alƙawari mu da ku bani Isra'ila. Sai ya ce:
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم.
Ya ce:
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Na.
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Ya ce:
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Thumma, sannan, antum, ku ɗin nan bani Isra'ila, ha'ula'i, wa'annan da na yi magana da ku, inji Allah kenan. Sai gashi taqatuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, kamar yadda yake faruwa a Falastinu da Isra'ila. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, abin da aka hana ku sai gashi kuna fudda wasu yankin jama'a daga cikin ku, daga cikin gidaddajin su. Tazaharuna alaihim, kuna nuna musu fin ƙarfi, bil ithmi, ta hanyar zalunci, wal udwani, da ƙetare iyaka, wanda bai da ƙarfi a danne shi, a makure shi, a ƙwace masa gidansa. Wa in ya'tukum usara, idan ribatattu wanda aka kama su Isra'ila suka zo, to faduhu, sai ku fanso su. Idan kun fanso su sun dawo gida, za su nemi gidanku, sai ku ce a ai mun fanshe ku, wannan gida yanzu ya zama namu. Malam, kaji abin da suka dinga yi. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali fudda su da kuke yi daga gidan su da irin wannan hali, muharramun alaikum, abun harantawa ne a gare ku, Allah ya haramta. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi, kwa riƙa yin imani da rabin littafi, shashin littafi, abin da duk ya muku daɗi a ciki sai ku yadda ku ta yi. Wa takfuruna bi ba'din, kuna sha kafircewa da shashi. Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika, babu sakamakon mai aikata irin wannan aibi, in Allah, minkum, daga cikin ku, illa khizyun, sai dai kaskanci da walakanci, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya ba zai gama lafiya ba. Wa yawmal qiyamati, ranar kiyama kuma, yuradduna, za a juyar da su, a shigar da su, ila ashaddil azabi, zuwa ga matsananciyar azaba in kiyama ta yi. Sai ya ce wa mallahu, Allah bai zame bi ghafilin, marabkani ne, bai a ce bai san amma ta amaluna, abun da kuke aikatawa ba. Allah ya san abun da ake yi. Ya ce mana:
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ya ce mana: Ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya, irin waɗancan mutane da Allah ya faɗa yanzu su ne waɗanda suka zaɓi rayuwar duniya, bil akhirati, a madadin lahira. Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azab, Idan kiyama ta tsaya an sa su azaba, ba za a sassauta musu wannan azaban ba. Kai idan an kama su a kiyama, walahum, ba su zame yunsaruna, wanda za a taimaka musu ba. Sai ya ce,
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Na.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Ya ce mana,
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم، بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم، ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wala qad ataina, kuma lalle haƙiƙa mun ba Musa alkitaba, littafi shine at-taura. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli, sai muka bibi muka karfafi bayan shi Annabi Musa bir rusuli, da manzanni da yawa. Bayan Annabi Musa duka su Annabi Dawudan nan suka zo, su Annabi Sulaimanu, su Annabi Isa da sauran annabawa, Zakariya, Annabi Yahaya, kan annabawan nan dai ga sunan duk bayan Annabi Musa suka zo. Muka karfafi bayan Annabi Musa da manzanni da yawa. Daga cikin manzannin da muka zo da su bayan Annabi Musa, wa ataina Isa bana Maryam albayyinati, mun ba Isa ɗan Maryama wato hujjoji mabayyana, ga dai Injila, kuma sannan an sanar da shi at-Taura, sannan ga ayoyi da ya zo da su, mu'jizoji daban-daban. Wa ayyadanahu, mun karfafi shi Annabi Isa, mun taimake shi bi ruhil qudusi, da numfashi mai tsarki. An haɗa shi da mala'ika yana riƙa shi duk inda zai je. ‘Yan uwa musulmi, afa kullama ja'akum rasulun, yaya aka yi ku bani Isra'ila ko da yaushe wani manzo ya zo muku, bi ma la tahawa anfusukum, da abun da ranku baya so, istakabartum, sai ku girman kai ku ce ba za ku yi ba. Fa fariqan kadzabtum, wasu yankin annabawa ma kun ƙaryata su, kuka ce ƙarya suke. Wa fariqan, wasu yankin annabawa, taqtuluna, kuka zo kuna kashe su. Ba na kai ta'addanci wajen bani Isra'ila da suka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce,
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, sun ce ma da ake musu wa'azi, qulubuna gulfun, mu zukatanmu a rufe suke, ko ku mana wa'azi manzanni ko kar ku mana wa'azi duk ɗaya ne, ba mu ma jin abun da kuke faɗa. Allah ya ce bal, ba rufe ta aka yi ba, la'anahumullahu, Allah ne ya tsine musu. Da in ba wanda Allah ya tsinewa ba, ai ba zai yi dokokin Allah haka ba, ba zai kashe annabawan Allah ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne ya tsine musu bi kufrihim, saboda kafircin su. A dangane da tsine wannan, a dalilin tsine wannan, fa qalilan, yan kaɗan aka samu ma ƙwarai, li ta'kidil qillati, aka samu yu'minu, suke yin imani. Sauran gaba ɗaya suka lalace, inji Allah. Lokaci ya yi ko da saura? Yace,
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Yace, Ya ce mana, Walamma ja'ahum kitabun, lokacin da littafi ya zo musu, shine alqur'ani kenan, nikiratun lita'zimi shani, min indillahi, littafin daga Allah ya zo, kuma littafin da ya zo musaddiqul lima ma'ahum, mai gaskata abun da ke tare da su, min at-taurati wal injili waz zaburi. Alqur'ani ya gaskata su. Wa kanu, sun kasance, min qablu, kafin alqur'ani ya zo, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman taimako a wajen waɗanda suke kafirai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Falamma ja'ahum, lokacin da ma arahu, lokacin da abin, falamma ja'ahum ma arahu, lokacin da abin nan da suke sane da shi ya zo musu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine alqur'ani. Don Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san annabi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Sun san labarin zuwan Alqur'ani kamar yadda suka san ƴaƴansu. To Allah ke ce falamma ja'ahum ma arahu, lokacin da abin da suka sani nan ya zo, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Allah ce fa la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata alal kafirina, akan masu kafircewa Allah, akan masu kafircewa Annabi Muhammadu, akan masu kafircewa Alqur'ani. Sai ya ce mana
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
na'am na'am Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bi isa mashtarahu bihi anfusahum, tir da abin da suka zaba ma kawunansu, wannan abin yayi muni. Mi suka zaba wa kawunansu? An yakfuru, su riƙa kafircewa, bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka, shine Alqur'ani, bagayan, don zalunci, don kiyayya, wato hasadan min indi anfusihim, saboda zalunci, saboda kiyayyen da suka nuna wa Annabi Muhammadu, saboda hasadan da suka yi da Annabi Muhammadu. Ayyunazzilallahu, don Allah ya dora saukar da min fadlihi, falalansa, alaman ya sha'u, akan wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayinsa, shine Annabi Muhammadu. Wannan hasada da kiyayya ta ɗauke su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato suna tsammanin manzon ƙarshen nan a cikin su yake, littafin ƙarshen nan a cikin, domin su aka ba annabawa da yawa. Allah ce fa ba'u, sai suka juyo, bi gadabin, da wani fushi, ala gadabin, akan fushi. Dan uwa musulmi, fushin dai ba a saukar da Qur'ani nan a cikin su ba, fushin ba a nada musu wannan annabin ƙarshe da suke jira ba, don haka kuma ga fushin Allah, sun ki imani da shi. Walil kafirina, kafurai dai suna da azabun, azaba, muhinun, azaban mai walakantar da mutum. Yace mana
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum, idan an ce da su, aminu, ku yi imani, bima anzalallahu, da abunda Allah ya saukar, shine Alqur'ani. Qalu, sai su ce, a'a, nu'minu bima unzila alaina, mu za mu yi imani kadai da abunda aka saukar mana, irin attauranmu, irin injilanmu. Wa yakfuruna, suna kafircewa, bima wara'ahu, duk abin da yake koma bayan attaura da injila. Wa huwa alhaq, alhali abin da suka kafirce din shine Alqur'ani, kuma shine gaskiya, inji Allah. Kuma musaddiqan lima ma'ahum, Alqur'anin yana gaskata abin da ke tare da su, bai ce attaura da injila da zabura ƙarya ba ne, a'a, Alqur'ani ya yarda da su. Allah ya ce Annabi, kul, ka tambaye su, idan sun ce sun yarda da littattafansu kawai, sun ƙi Alƙur'ani, ka tambaye su waɗanda suka zo musu da littattafan annabawansu, falima taqatuluna anbiya Allah, don me kuka kashe annabawan da suka zo muku da littattafan? A sai kaga magana su ƙarya ce. I ƙwarai da gaske, in kuntum, in kun kasance, mu'minina min qablu, ay min qabli maji'ir rasul annabi sallallahu alaihi wasallama, min qabli maji'il qur'ani, ai haka kuka yi tayi kafin annabin ya zo, kafin a saukar da Alqur'ani. Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, in kuntum mu'mina, in kun kasance masu gaskiya ne, don me kuke kashe annabawan Allah? Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ne da ku, Allah ya tara mace yana ba mu ikon aiki da shi. To fanka dai an zo an ɗaura, Alhaji Salisu ciyaman da ya alƙawari ya zo ya cika, an ɗaura fankoki, yanzu saura koyaye. Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka jama'a da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya, Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ina da tambaya fa guda ɗaya. Tambayan nan Yusufu, wannan yaro da ya zo ɗazu, wancan sati ya tambaye ni, ya ce, "Baba," na ce, "Na'am." "To in an tada kiyama su dabbobi ya za a yi da su?" To sai na manta ban ansa wannan tambayar ba. Shi ne yanzu da zan fara karatu ya sake tsallakowa, ya ce, "To yau ne kar in manta tambayarsa." To kuma kaga yanzu ma na kusa an banta ta. To wannan dabbobi daga Bakara har Nasi, Allah bai faɗi abin da zai musu a lahira ba. Sai dai kafirai wato sun yi buri, inda ayan da take cewa ya laita ni kuntu turaba a cikin Amma, yaqulul kafiru ya laita ni kuntu turaba. To nan maluma suka abin nan suka kutsa suka ce ai dabbobi in an tada kiyama to sai a ce ina dabban da ta soki yar uwarta, in an tada su sai a ce zo ki rama. Ina dabban da ta tunkuyi yar uwarta, sai a ce to ki zo ke ma ki rama tunkuyanki. Wai in sun gama rame rame, wannan ta kaɗi wannan, wannan ta ci zalin wannan, in an tada su sun rama wannan zalunci, to sai a mai da su ƙasa. To babu aya daga Bakara har Nasi. Abinda Allah ya ce ranar kiyama mutum da aljan, sanafrugu lakum ayyuhal thaqalani. Ya ku masu nauyi mutum kashi biyu, mutum da aljan, ku kaɗai zan yi wa hisabi. Ku kaɗai. A Suratul Rahman, sanafrugu lakum ayyuhal thaqalani. Ku kaɗai zan fiskanta in gama muku hisabi ayyuhal thaqalani, ya ku masu nauyi kashi biyu, mutum da aljan kawai Allah zai yi wa. Yan uwa musulmi, shikenan magana ta ƙare. Amma Allah bai magana dabbobi ba. Dabbobi an mana su ne don mu ji daɗi kawai. Mu yanka mu ci, mu yanka mu yi sadaka, a ji daɗi da su. Shikenan khalas. Iyaka inda za su tsaya kenan. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Madalla. Yau,
ya ce kiyasi dai ne ma.
Ai, kiyasi ne irin na malamai. Ai, daga Bakara har Nasi ma da Abubakar. Ai, babu aya. Babu inda Allah ya ce zai yi wa. Amma kaman malamai wanda suka yi maganan al-Isra wal Mi'raju, to sun ce buraka da a sata aljanna. Wai burakan da annabi ya zo ya hau, ta tafi da shi nan, don ta yi tutsu sau uku, ta ki annabi ya hauta. Yadda aka ce ke mai daraja irinsa bai taɓa hawanki ba. Sannan sai ta dakata ta ce to ta yadda, amma in ya hau nawa za a bata? Aka ce za a sa ki aljanna, ta ce to yanzu ya hau. Wannan ma babu aya. Dabba. Allah taimake mu. Yau muna Alhamis ne ko? Wa'azin Konni wani lokaci ne? Banda wannan Asabar ko? Asabar mai dawowa ne ko? Banda wannan Asabar ko? Asabar mai dawowa ne. Jibi ne Asabar ko? Daga jibi akwai Litinin kenan. Akwai Litinin ko? Talata, Laraba ko? Alhamis. To ina ga wannan Talatar ina ga zan yi tafiya. Lalle ina ganin wannan Talatar zan yi tafiya insha Allah. Sati mai zuwa babu karatu. Kuma ina ga sai an yi wa'azin Konni zan dawo, Allah ya yarda. Don haka sati da za a shiga ɗin nan insha Allah babu tafsiri sai sati na gaba can. Allah Ubangiji ya nuna mana. Amin albarka Qur'ani. Amin albarka Qur'ani. Amin albarka Qur'ani. Kuma da amin, amin. Ya Alhaji. Assalamu alaikum. Allah shi ƙara, Allah shi ƙara buɗi ya gida. Allah ya yalwata arziki. Allah ya buɗe, Allah ya buɗe. Yau ma da Abdullahi ya rubuta naku sai a hankali. Kai? Yawa, kila na kashe abu. Na ga ya mutu. Yau dai sai a hankali rubuta.
A ba kashe.